Tsakanin Abba da Kwankwaso. Wasu suna ganin wannan ita kanta ma rigimar kamar babu ita a ƙasa, kawai shiri ne suke a tsakaninsu. Amma a matsayinka na makusanci ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wai da gaske ne shirya ta aka yi ko kuma a babu ma rigima a ƙasa, don haka al'umma kowa ya mai da kubansa ko kuma a tsaya cak, a tsaya a fuskanci alƙiblar siyasar? Wai da gaske babu ita? Abba ya taɓa yin ku irin haka tsakaninsa da Kwankwaso, ya ɗan tauna tsakuwa ko kuma ya ɗan bijire, ya ɗan yi taurin kai? Ka taɓa ganin irin wannan ku a tattare da Abba tsakanin shi da Kwankwaso? Tunda kai ma ɗaya daga cikin hadiman Kwankwaso ne.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama, ya ba mu lokaci domin mu tattauna harkokin siyasa a wannan lokaci wanda suka shafi jihanmu da ƙasarmu da ko'ina siyasar da muke ciki. Wannan tambaya da kai Hajiya Salamatu, da tambaya ce wanda ya kamata in ce a tambayi su Kwankwason, ko a tambayi Abba, ko a tambayi mutanen Kwankwasiya. Amma la'akari da yadda na san tafiyar da kuma yadda na san Kwankwaso, wajibi ne in yi fashin baki in gaya miki cewar gaske ne wannan rigimar ko ƙarya ce. Domin ko shi Abba Gida Gida da ake cewa ya san Kwankwaso, to ni Alibaba na fi shi sanin Kwankwaso.
A ban gane ba, mutumin da ya masa PA, ya masa wannan, ya masa wannan, ko ɗazu ma an ji Kwankwaso ya zayyana irin ayyukan da Abba ya yi masa saboda tsananin kusanci da suke tattare su.
Akwai abubuwa da yawa da zai gaya Abba da ba zai gaya mana ba. Akwai abubuwa da yawa da ni zan yi da shi wanda ko Ganduje ko Abba baya sani. Sai ni da shi. A wannan amincin ya kai haka. Babu wata ƙofa wanda Kwankwaso yake rufewa babu ni. Na san komai game da shi, kuma na san halayensa, na san abin da yake yi da gaske, na san abin da yake yi da wasa, na san abin da yake yi da yaudara. Komai na san, kuma abin da yake jira ya yi haƙuri ya kau da kai yana jiran ka sai lokacin da zai rama ya zo, kamar shaɗin Fulani. Kwankwaso zai daure ka zuba mai bulala ta shaɗi a wannan shekara, ba zai rama ba sai baɗi. Yana da wannan, to na san shi, na san yadda yake sosai da sosai da sosai. To ina tabbatar miki wannan rigima da ake tsakanin Kwankwaso da Abba ta gaskiya ce.
Akwai ta.
Ta gaskiya ce, ta gaske ce, ta gaske ce. Waccan ma da ake gani an yi, ake ganin ya turo, ya dawo jam'iyyar NNPP, ya baro su Abba a can, an da an haɗa an ce da wani wasa ya da PDP da wannan, ba iri ɗaya ba ce. Wancan lokacin jam'iyyar da zai bari ba ta da mulki, jam'iyyar da zai zo ba ta da mulki. A lokacin abin da zai dawo da shi gwaji, ya zo ya gwada, in ya shigo ya bar su Abba can, in ya ga wanda ya zo ta karɓu, to zai kira su su dawo. In ya bar da bata karɓu ba, zai shirya yadda za a ce mutanen jam'iyyar sun kore shi, ko jam'iyyar ba ta da nagarta, sai ya koma inda ya fito. To da ya zo gwada NNPP ya ga haƙiƙa zai ƙwace ta daga hannun kowaye, ba wani babba a ciki. Ya ga kuma zai tsara takararsa ta shugaban ƙasa, ba shi da kishiya. Zai tsaye da duk wanda yake so, ba kishiya sai abin da ya yi. Zai tsaye da gwamna, zai tsaye da sanata, zai tsaye da 'yan majalisar tarayya da na jiha da ciyamomi da kansiloli shi kadai. Kuma wannan shine burin Rabi'u Musa Kwankwaso a duniya. Ko me a ce shine number one, shi zai yi. Babu wani wanda zai taka mai birki sai dai ya taka. To sai ya gwada ita wannan jam'iyyar ba kowa a ciki, kuma duk wanda zai dawo wurinta to shi ya biyo, kuma yaransa zai zama. Can kwa PDP akwai shugabanninsa, ga rigingimu iri-iri. Saboda haka da ya auna sai ya gaya su Abba su sauko. To wannan shine dalilin waccan ba irin wannan ba ce. Wannan ita kuma da ake ciki, jam'iyya ce APC mai shugaban ƙasa, mai gwamnoni, mai sanatoci, mai 'yan majalisa, mai ƙarfi, mai tsarin mulki iri-iri a cikinta.
Da dokoki da hanshaƙan a kuma uwa uba ya san cewar jihar Kano nan ce uwar rigimar da ta ko ina a Najeriya. Kuma ba ta jihar zai je shiga ba, nan ɗin za a tsinto, don haka ya gaba zai shigo ta ba. In ya shigo daidai yake da ya zauna a PDP a wancan lokacin. To wannan ta fi tsanani a yanzu in ya shigo, domin ya shigo akwai Ganduje, akwai Barau Jibrin, akwai Abba, akwai suwaye, duk yaran nan da kike ganin yangu yangu sojoji janarori wanda suke ciki, su AA Zaura, su Murtala Garo, su waye, duk wa'annan su Rabiu Suleiman Bichi, duk suna so su fashe haushinsu. In ya shigo za su rama abin da ya musu. Ya duba janarorin yaran da suke ciki da ƙananan sojoji irinmu da muke ciki, to zai ji tsoro ya shigo wannan jam'iyyar APC, shi yasa dole ya taka birki. Dalili na biyu da ba zai dawo APC ba, wannan rigimarsa da Abba gida gida ba yanzu aka fara ita ba, ta daɗe. Sai da ta tsumu ma aka zo aka yi Abba tsaya da kan kafarka. Ai tsumuwa ta yi tun lokacin akwai rigima. Mu ba mu zaton ma za a kayan yanzu ba ta fashe ba. Mun san duk abin da ake ciki. To ya san in ya dawo da shi da Abba, to kuma ba zai mulka Abba a cikin jam'iyyar APC ba. Dole Abba zai tafi wurin shugaban ƙasa, domin Abba ba butulci zai mai tafi ba. A'a, abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta shi za a yi. Abba gwanda ya tafi wallahi aljihun Ganduje ma da ƙarƙashin tafin Ganduje da ya zauna a irin masifar da izaya da yake sha a wurin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ya yi mugun mulki. Salamatu Barkici, duk fa abin da aka yi a Kano ba fa Abba ba ne, shi ne tun kafin a shiga gwamnati fa ya ce zan rushe filin idi, zan sauke sarakuna, zan kori ma'aikata. Shi ne ya ce za su yi ba, babu gwamnan da za a zaɓa ba ne a cikin taro ya faɗa. A'a, a cikin gidansa, cikin nishaɗi, cikin hira, kuma duk abin da ya faɗa sai da ya ji. Akwai daren ma da ya zo ba a rushe filin idi ba, ya ce da Abba ka tafi kai jihadi, je ka rushe filin idi. A daren suka fita da su ɗan zago, Allah gafarta masa, ɗan zago ne yake ba mu labarin. Abba ya fita, shine aka tafi aikin rushe filin idi. To ya ce ko kayi hawa 1000 zan rushe, ba ma hawa ba, dubi kyan da filin idi ta yi. Amma saboda burinsa wai ya ɗau wata fansa ne a wurin Ganduje, kuma Ganduje bai da ko shago a wurin. To wannan ya nuna ba Abba bane yake mulki, Kwankwasa ne. Sarakuna da aka zo a sauke su Kwankwasa ne, ba Abba bane. Domin shi ke da fawa da iko da gwamna da kwamishinoni da 'yan majalisar tarayya da na jiha da kowa, kowa shi yake ikirarin. Kwankwaso yana cewa shi ne ya ba su mulki, shi ya dasa su, kuma sun mai laifi zai cire su, kuma sun mai laifi wanda ba za a cire su ba, to baɗi ba za su koma ba. Kuma sun yadda da shi ya ba su, sun yadda kuma zai sauke su. Wannan yaddar da suka yi ba sun saba Allah suke ba, shirka ne. Allah ya faɗa ce shi mulki shi yake miƙa shi ga wanda ya so, kuma shi yake fizge shi ga wanda ya so. Kuma ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Arzikin nan ma yana baka ba tare da dalili ba. Duk arzikin da gani babu kai dan wane ne ko dan wance ne ko daga wace jiha ka fito ko waye kaza, duka babu dalili. Allah ya ce yarzuqu man yasha'u, yana ba da arzikin ne ga wanda ya so, da dukiya da sarauta da mulki da kyau da waye, duk abin da kai, da shahara a bal da shahara a duk yarzuqu ne, duk arziki ne. Allah ya ce kuma babu dalilin da nake sa in ba da wannan, ni ne kawai nake ganin dama in ba da. Amma yaron Kwankwaso da shi Kwankwaso, kuma Kwankwaso zuciyarsa da bakinsa ta gina duk wanda yake rigima da shi ba zai kai ba. Ki duba kalmar da ya faɗa ba a wani kwanan nan, ya ce duk wanda ya tsallaka kwalta ba zai kai ba. To mutane nawa kin ga Ganduje ya tsallaka kwalta sai da ya sake yin gwamna, ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa. Kin gane mutane da yawa, su Rabi'u Suleiman Bichi sun tsallaka kwalta, yanzu suna kan manyan mukamai. Duk wanda suka tsallaka kwalta da gurin Kwankwaso sun zama wani. Ko ni da na tsallaka kwaltoci ma Ba kwalta ɗaya, biyu, uku ba. Yau abin da na zama, Kwankwaso in ya gani zai san inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab ne. Ya rusa min wuri na wurin nawa, kuma da kuɗi na na siya. Kuma daga nan ko uffan ban ce ba, ban taɓa zuwa rediyo na faɗa ba. Amma Allah da ikonsa gashi yanda nake, kuma in ya zo ya san wannan abin tuni na huce shi tuni. Amma a wurinsa na bar mulki, a wurinsa mota ta tana hayaki. Lokacin da ya gama mulki hayaki take, kuɗin ringi ma ba ni da su. Amma haka Allah ya so shi, kuma ba wai shi zai mun arziki ba, amma da Allah ya so mun, kuma wallahi duk abin da na samu ba ta hanyar gwamnatin samuwa. Yarzuqu man yasha'u bighairi. Haka da muka fita kafin ma Ganduje zo wani abu, an buɗe mu wasu ƙofofi ƙofofi daga wurin Allah. Allah ya ce man tawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Ka dogara, kar ka damu da wani Kwankwaso. Kwankwaso ba zai kai ka ba, Kwankwaso ba zai sauke ka ba, Kwankwaso ba zai arzika ka ba, Kwankwaso ba zai talauta ka ba. Shi kansa inda Kwankwaso yana da iko ya kai kansa shugaban kasa, ya fi komai zan shugaban kasa. An yi takara sai da ya koma na huɗu huɗu, duk an ka da shi, shine ƙarshe. Idan haka ne ya zama na ɗaya mana. Kuma yanzu ai yana son mukami, a yanzu ba kurtu ne Kwankwaso, kurtu ne, kurtu ne, kurtu ne, yanzu ba shi da igiya ko ɗaya. Kansila ya fi shi igiya.
Ci amma kullum fa yana cewa gwamna shi suka kafa gwamnatin ba.
Haka aikinsa yake. Ai daman gwamnati shi kullum yanzu ina jin wani ma wanda ba musulmi ba, wanda bai yarda da Allah da Alkur'ani ba da ranar tashin alkiyama ba, addinin musulunci, yana cewa Kwankwaso ne yake ɗaukaka, Kwankwaso ne yake sa ka ci zaɓe.
A ce jama'arsa ce, eh.
Yana ga Tinubu kar ka rabu da Kwankwaso don ka ci zaɓe. Kaga kuma na yaransa suna tafi, musulmai da suke sallah, amma sun ji magana kafiri wanda baya sallah, sun bi suna tafa mai madugu an ce mai kaza. Ai kamata ya musulmi in ya ji irin wannan maganar ana gaya masa ko ana gaya mai gidansa ko iyayensa, ai ya tuba wa Allah, ya gaya iyayensa kar su zugu da wannan. Amma Kwankwaso ya zugu, shi yake naɗawa, shi yake saukewa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, domin yana ta faɗa in an bashi an yi kaza, kuma gashi an bashi yanzu takadirin abu yaronka ne ya fita, amma gashi kafin ku kasa ciyamomi 44 ne a jihar Kano, ya ce su je su abu, sun 42 sun je sun yi, amma biyu su ne suka bi ka. Ina mulkin naka, ina naɗawa? 'Yan majalisa sun bi shi, ina mulkin naka, ina saukewa? Ba su bi ka ba. Ka zo kana tuna ka koma yanzu aka ga hirar da Kwankwaso yake yi fa. Ki duba babu ya duk yara ne a gaban su yan jagaɗe.
Ana ta kai masa ziyara a ita mu baya.
Ai shi yake ba ziyara ake kai musu ba.
Menene waɗannan?
Kiransu yake wai dan kudu can sama ta ga yana da mutane. Su saboda ba san 'yan siyasa mu ba, za su ɗauka duk wannan wasu muhimman mutane ne. Shine za a kira ƙungiyoyin kaza, kiransa ake kira, ku zo ku kai ziyara. Idan aka yi sai a ɗauki wani a ce ma dubu yana nan, amma shi Abba ya san baya nan, mu mun san baya nan, Ganduje ya san baya nan, duk jama'a sun san baya nan. Amma can kika ɗauki sama wanda ba san siyasar Kano ba, sai su ɗauka a tururuwa ake Da Abba yana so
A 'yan mata fa an suna ta kuka fa, 'yan mata ma suna ta kuka baka gansu ba.
Da wannan da Abba yana son irin wannan taruwa, in Abba ya zauna a Gamman House ya ce kowa ya zo kama mu baya, wallahi titunan Kano ba za a iya fita ba. Titunan Kano sai sun In an ya ce a mai, amma kin ga abin da ya sa Abba da yake gentle ne, Abba ya burge ni.
Irin wannan mubayar.
Tun da aka fara wannan rigimar, Kwankwaso ne yake ta surutu, Kwankwaso ne yake ta hayaniya, Kwankwaso ne yake ta sa suna iri iri, ɗan ɗan da ke kwalta a ci daɗi lafiya, ai wai shi yake ta sa sunaye. Amma harshen Abba uffan kin iya ce ba irin ɗabi'ar su da tarbiyyar su ɗaya ba.
Amma ai ya dan ja kunne ya ce wa musu din aje a faɗa masa, yana ba shi shawara in dai ba su tafi kansu tafi su dawo gidansu da zai fi masa alheri. Ba ka ji lafazin sa ba ya ce
To ai tsoratarwa ne, yana nuna cewa in ba su zo wani abu zai same su.
To.
Mu da muka bashi wani abu ne ya samu, sai ci gaba muka yi, sai ci gaba muka yi. Wallahi na rantse da Allah.
Amma lafazin ba ya gyaru ba kenan.
Eh?
Lafazin nasa kaga ai ya gyaru kenan haka ne.
Shi waye?
Shi ma
Ai yanzu ya kaɗu. Yanzu ba Madugu ko takobi kika miƙa masa zai kama ya fita. Madugu fa ya duku. Madugu Allah ya fara nuna mai hukunci.
Amma ya kuma cewa zai takara ai ko a bashi mataimaki ko yana neman jam'iyyar da za su shiga Wacce za a bashi shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa.
To kin ga ya sauka daga shi mai naɗa ne kenan, da ya dafi nan ba wani ɗin mana, shi ma ya ce a bashi, shi ma da wani ne zai bashi kenan. Da ya ce shi yake bayarwa, to kuma ya je yana cewa yana neman duk jam'iyyar da zai shiga a bashi da kaza na ɗaya ko na biyu. Kin ga ya san ba mulki ba hannun sai na hannun Allah. Wato Salamatu, shi Kwankwaso haƙƙi ne yake bin sa.
Na waye kuma?
Na al'ummar jihar Kano da Najeriya. Kwankwaso fa wanda bai faɗa da shi ba. Duk wani babban mutum da kika sani a Najeriya da jihar, Kwankwaso ya ɓata da shi. Kin ga na farko ya ɓata da 'Yar'Adua, ya ɓata da Goodluck Jonathan a matakin sama kenan. Matakin sama ya ɓata da su. Idan kika dawo nan Najeriya gidan nan, ya ɓata da Ganduje, ya ɓata da yaransa sabansu na kusa da shi, hatta Professor Hafizu sun rabu. Duk za ki ga irin su Ɗangwani sun rabu, irin su Rabi'u Suleiman Bichi sun rabu, irin su Aminu Dabo sun rabu, irin su Nasir Aliko Koki sun rabu, irin mu kanmu nan mun rabu, su Ado Doguwa sun rabu, su Alhassan Rurum sun rabu, su Kawu Sumaila sun rabu. Irin wannan aka gaigaya miki da yawa 'yan siyasar. Kuma wallahi duk wa'annan da suka rabu da shi sun rabu da shi ne saboda ɗabi'unsa marasa kyau. Su Sani Lawan Ƙofar Mata duk sun rabu. Salamatu, a nan 'yan kasuwar jihar Kano, bari ki ga wani abin da yake faruwa a nan 'yan kasuwar Kano, kowa ya shaida yadda suka karke, har Amin Ɗan Tatebar duniya. Dubi yadda suka rabu da Kwankwaso. Malam Isiyaka Rabi'u, Malam Isiyaka Rabi'u sun rabu domin ni ya tura da Ganduje mu gaya masa zai yi titin, zai wannan gada, amma zai rushe masallacin nan na Inyas. Wannan masallacin na Inyas zai rushe shi, ta nan zai ɗau hanya. Mu je mu gaya mai. Malam Isiyaka Rabi'u ya ce, kai, ashe yaron nasa, ashe wannan yaron nasa abin yaron nan ya kai haka, to ku gaya mai ya zo ya rushe. Idan bai taɓa ganin fitina ba zai ganta a duniya, ya zo ya rushe. Hajiya Salamatu, da ya ji abin da gaske ne sai ya janye. Duk manyan 'yan kasuwa sun rabu. Dubi Gali Umar na Abba, dubi daraja irin su Gali Umar na Abba wanda suka yi spika na ƙasa sun rabu. Imamu Salisu Buhari sun rabu. Duk irin wannan manyan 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 sahabban wanda za a gani. Idan kika dawo cikin sarakuna sun bata, hatta shi Sunusi Lamido Sunusi sun rabu. Daga baya ne da ya ga rigima Ganduje yana rigima, Ganduje ya sauke shi, ya bi bayan Ganduje kuma ya bi bayan Sunusi Lamido. Aminu Ado Bayero yanzu rigima suke. Wada Waziri, Sarkin Dawaki, Sani Dawaki Gabasawa, duk sarakunan nan, duk ɓangaren sarakuna rigima da su, duk ɓangaren malamai rigima. A ɓangaren malamai su Pakistan, su Pantami, su duk yana rigima da su. Duk irin wannan manyan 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 malaman rigima ake da su.
Ba kuma akan talakawa yake ba ne na fafutukar samar da alal misali ci gaban al'umma.
To me yawa talakawa? Ai yana da makaranta a Kwankwaso. Duk talaka tun a wancan lokacin 400,000 talaka yake a garinsu a Madobi. Ya sa su kyauta mana sai muga tausayin talaka ne. Yana da makarantu a Abuja, miliyoyi ake biya. Tal 'yan Kano nawa ne suka yan kashe a wannan makarantar? A kawo mana sunan 'yan Kano. Wannan makarantun da ake kai mutane wannan ta Indiya ta waye, riba ce, riba ce. Kuma asiri ya tuna a wannan. An kai an ce ba adadin da aka biya aka ɗauki kuɗinsu ba adadin aka kai. Wannan ya nuna ba fa tausayin talaka. Idan tausayin talaka yake, yadda Abba ya ce za mu tafi wannan jam'iyyar ne domin a taimaki na Kano State, a tallafo 'yan jihar Kano, a yi kaza. Inda na dan kanan yake dan al'umma sai ya tafi, amma tunaninsa in ya tafi can ba shi da takarar shugaban kasa, ta rushe, ba zai ƙara naɗa wani ba in ya tafi APC. Ko kansila ba zai naɗa ba, sai an zauna an raba da mu, sai an kasafta mun ɗauka ya ɗauka. Kuma magana takarar
Yanzu a haka ake kenan.
Dole ne in ya koma sai kuma ya bi Tinubu, dole ya tafi kamfen ɗin Tinubu, ya tsaya na ya kira ya kirari a wurin falo ya ce a zaɓi Tinubu. Kuma Tinubun ya ce kaza ne, ya munana shi kafin zaɓe, yau kuma zai zo ya gyara shi cikin al'umma. Wanda yake jin kunya, ya wulaƙanta jam'iyyar, ya ce jam'iyyar wulaƙanta, ya faɗi muyagun maganganu, yau kuma ya koma cikinta. An socin 'yan jaridu ma tambaye sun ishe shi. Dole Kwankwaso ya taka birki.
Kuma yayi Abba ya rufa mai asiri kar su koma, Abba shi kuma yaƙi. To bari in gaya miki asalin rigimar.
To.
Inda za ki san rigimar ta gaske ce. Kin gane inda za ki san ainihin rigimar ta gaske ce. Wato, kin gane?
Eh.
Wato, Kwankwaso ne ya fasa taro, Kwankwaso ne ya fara taso rigimar.
Ina rigimar take? To, a ina kenan SA Alibaba a gama lafiya fage?
Inda Abba ya kufula, daga nan Abba ya ga gwanda ya haƙura ya bar Kwankwaso haka. Ran da aka yi taron 'yan sanda da Abba ya yi.
'Yan sandan zaman kai na jihar Kano.
Na zaman kai. To a nan Kwankwaso yake so ya tsorata Abba gida gida. Ya nuna masa matasan Kano a wurinsa suke. Jama'ar Kano a wurinsa suke. A bi shi a hankali a ci gaba ko kuma a ƙibinsa a faɗi. To, Abba daga nan ya fara yadda da ikon Allah, ya ga gwanda ya haƙura. Ya je in ma faɗuwa zai je ya faɗa ko ina.
To.
Amma kar ya mutu a hannun Kwankwaso. Wanda ya je ko ina ne, amma ban da hannun Kwankwaso. Abin da ya faru, haka kawai ba ana cikin magana. Zai magana ko wanda ba ta shafi abin da za a yi ba. Bai ba yaban Abba abin da ya yi, bai yabi ayyukan Abba da ya yi duk tun da ya shigo ba. Bai yabi Abba a wurin 'yan sanda da ya naɗa ba. Bai faɗi wata magana muhimmiya tangible wanda mutanen Kano za su ƙara san Abba ba. Bai gode wa mutanen baƙi barka da zuwa. Sai ce ina matasa. Ba su ma amsa ba matasan, saboda yanci matasan ma su suke. Ina matasa, ya juya. Sai suka, sai ce ku tashi dan a gane sun ƙi amsa da sai ce ku tashi tsaye, ku tsaya da ƙafafuwanku, ku miƙe. Ku miƙe da ƙafa, sai suka tashi. Wato Abba ya ga har yanzu shi ake amsawa. Sai ce sannan ku ce sarki ɗaya ne a Kano. Ba fa da Aminu, ba fa da Sunusi Lamido Sunusi yake ba. Wannan sarki ya Kano shi ne sarkin. Shi ɗaya ne a Kano. Sarki ɗaya ne a Kano. Ya tafa ce ku ce sarki ɗaya ne a Kano. Wato yana nuna Abba ba gwamna ba ne shi ma kuma gashi su biyu ba. Shi ne dai sitil jagora. Wannan abin shi kuma Abba yana da brain da ƙwaƙwalwa da gaske. Domin ya faɗa tun kafin su ɓata, ya ce duk aikin da ake ganin yayi ba shi ya ba, Abba ne. Kin ga bai da burgiya ma. Gadon nan Abba ne, waye kuma mu mun san Abba ne, na taɓa faɗa. Kwakwalwar ba tasa ba ce, don haka ya ba Abba commissioner works. Kwakwalwar Abba da Ganduje, Ganduje kawo abin saɗin da Abba a yi aikin lokacin ana haɗe. Abba ya ji wannan abin sai gane mutumin nan duk abin da ake faɗa sun zo masa, ya kamata 'yan majalisa sun gaya masa ana shirin tsige ka, a canza ka da wani in zaɓe ya zo, biyayya ka ta ragu, kuma abin da aka sa ka ƙi, an ka shigo da iyalanka ciki, kana jan mutanenka, kana sa da komai naɗa mai ake, sai Abba ya koma yana ɗan naɗawa, to kuma ba sai ya naɗa sai ya sanar da shi. Wannan abin ya fara tsorata Kwankwaso, ya fara jin cewa matsala ta fara faruwa. Ba wai yanzu aka fara faɗa ba. Hajiya Salamatu. Kwankwaso da ya tsorata shi da wannan, sai da ya tsorata Abba da wannan, sai Abba ya dawo gida. Sai Abba ya ga cewar to ya kamata fa wannan maganar, ya kamata mu ja layi, ya kamata mu koma APC, mu ɗau al'ummarmu, mu tafi da su inda zan iya taimakon su, inda zan iya musu aiki da ƙashin ƙwaƙwalwata da basirata da yake. Yanzu ki duba tun da ya shigo Abba, ni na ɗauka da Ganduje ya gama gwamna, wallahi na ɗauka da Kwankwasiya ta ci zaɓe, za a haɗa su tsere da Ganduje, da aikin Ganduje. A sa Abba ya zuba ayyuka, ya nisa kafin shekara 4, amma ya tsaye da shi a shekaru duk sai rigima. Shi yake ta ƙulla rigingimin, ai ta rigima Abba ba aiki. Ai ta cewa Abba ba aiki. In an ɗauko aikin a dakata. Ya matsa masa sai ya yi aikin wuji-wuji. Wannan wuji-wujin wanda za ta lashe kuɗin shekara 3 da Abba. Ya hana shi aiki, sai an gama a ce ba shi da aiki. Dama yana lalata aikin Ganduje da baki. Ganduje kuma ya zo ya kyakketa shi. To mun ɗauka tsere zai zuba musu. Amma ashe shi baya son a ce kuma yaron sa ya shige shi. A ce shi ne na uku. Ganduje na ɗaya, Abba na biyu, shi na uku. Wannan ne baya so.
Wurin da Malam Ibrahim Shekarau ya gina na Mahaha, dan da ya shigo, Allah ya shigo da shi, ya da kai gwamna, abinda wanda kai wa hand over ya karɓa, ya karɓa hannunka, Allah ya sa ka maida. Tun daga nan Kwankwaso ya shiga ɗagawa, hannun karɓa hannun bayarwa. Tun ran da ya karɓi Shekarau ya kada shi, ya dawo sake karɓa. To daga nan Kwankwaso ya riƙa ɗagawa, yana jin cewa shi fa la sharika lahu ne, babu irinsa. Shekarau ya gyara duk abin kinga. Shekarau ya yi wannan maha, girin da ya sa maha, ya yi gine-gine inda zai fitar da tarihinsa a cikin tsakiyar Kano. Yana da shi ne aikinsa na farko ya rushe, kamar yadda aikinsa na farko ya rushe filin Idi, ya rushe ginin nan na maha. Shekarau ya yi manya-manya, ya yi jibgegiyar kasuwa wanda za a yi alfahari da ita a duniya, ita ce kasuwar Ɗangwaro. Ko cokalin ƙasa bai zuba mata ba, ya bata haka. Shekarau ya gina manya-manyan asibiti, Muhammadu Buhari nan da Ganduje ya karasa, da kuma asibitin kansa da na Zurot. Kwankwaso ko cokalin ɗaya ko fenti gwangwani ɗaya bai sa musu ba, saboda Malam Shekarau kar ya tasiri a duk aikin ya rushe su. Da Kwankwaso yana da iko, duk gadojin da Ganduje sai ya rusa su don kar a ga aikin Ganduje. To gadojin ba za su rusu ba, amma duk wani abu muhimmi wanda zai ƙara tarihin Kano, irin su daula na five star wanda babu hotel a jihar Kano, da koyar da inda za a koyar da aikin hotel da kuma babu irin ta a wannan daula, ya bi ya rushe ta, biliyoyin kuɗin mutane aka ɗiba. Ya tafi kyam inda Ganduje ya gina abu ya rushe. Filin Idi inda za a yi takama babu kasuwa a Kano irinta ya rushe. Bayan ya rushe na Shekara. Babu tarihi da Kwankwaso yake gina aikin wani ya tashe shi ko shi waye. Hatta fa CTV da ya zo, Muhammadu Abubakar ne ya CTV, ya sa mata CTV, sai da ya goge sunan CTV ya sa mata CCCTV. Ya canza duk wani aiki sai ya lalata shi. Muhammadu Abubakar ne wannan gidan na Ado Bayero wanda ya sa Ado Bayero, wajen ka sa sunan Muhammadu Abubakar ne. Wannan North West ɗin nan, wannan gata nan Muhammadu Rimi ne, tasha ce da tashar Nasarawa ya maida ta, amma dan karyarsa a bari wani lokaci a sa sunan Muhammadu Abubakar Rimi, sai ɗauki sunan Ado Bayero ya saka, domin duk zamani ba za ka goge sunan Ado Bayero ka sa Muhammadu Rimi ba. Ga mahaifinki, gaya mana wani layi da ya yi ya sa sunan mahaifinki. A siyasar Najeriya ko kai waye ba wanda ya isa manta da sa bakin zu. Nuna min titin da ya sa mai suna. Titin da aka sa mai sa bakin zuwa, menene, sojoji ne, sojoji ne. Saboda haka duk girman Amin Ɗan Tata a Kano, gaya min layin da ya keta ya buɗe biki, titin Amin Ɗan Tata ne. Gaya min wani titi da ya ce wannan titi kaza ne. Wallahi ina gaya miki, duk abin da Kwankwaso yake yi baya son wani ya ɗaga.
To amma SA Ali ba a gama lafiya fage wannan rikici da ake gani tsakanin Abba da Kwankwaso, ana ganin kamar Kano ce za ta koma baya. Duba ka ga yadda sun da aka yi tsakanin Ganduje da shi Kwankwaso. 'Yan siyasa sun sha wahala, malamai sun sha wahala, sarakuna sun sha wahala, sai a raba kanan gida biyu. Ko darakta kake yi ko famsa kake ciki, sai a ce an cire ka.
Sai dai
Baka ganin ba za kuma koma irin wancan gidan jiya?
Salamatu Ke kaddara da suka rabu da Ganduje, Kano koma baya ta ko gaba ta yi?
Wai mabiyansu 'yan siyasa.
Ba mabiya ba, ai ba mabiya ba.
Mabiya da mabiya ɗariƙu daban-daban.
Lokacin kika ce mabiya, wani ba da rafe yake koma tafiya ba, wani ba tafiya yake bai koma, wani ba tebur yake bai koma shaguna.
Kana famsa sai a cire ka a ce baka Ganduje, baka Kwankwaso, sai a ɗauke ka.
Ba nan bane cin gaban jiha.
To menene ci gaba?
Da Kwankwaso ya tafi, abin da ya nuna na gadoji ba a yi fiye da nashi ba, shine ci gaba. Duk abin da Kwankwaso ya yi, Ganduje ya yi fiye da shi. Kwankwaso ya yi gada kusa da gidan rediyo, Ganduje ya yi ta kusa da asibiti. Kwankwaso ya yi gada wanda ta tafi wanda ya yi kashi 20, Ganduje sai da ya ƙarasa ta kashi 20, Ganduje 80, wannan ta bata. Amma wanda ya yi shi kuma ta wurin bayan ya yi ta gidan rediyo, sannan ya zo yi a tsakiyar Kano wanda ta keta kwari ta kasuwan nan da ya wannan bata, shi kuma ya zo wanda ta keta kwari. Duk wani abin da Kwankwaso ya yi, Ganduje ba rushe shi yake ba, ƙara gina irinsa yake, shi ma bai da kwaikwayi wannan. Haka suka yi.
Da ya gada, dubi gadar da aka yi, dubi gadar ko da mai ka zo, dubi kyantar da hawa uku ce, hawa uku. Dubi gadar Hotoro, hawa uku. Dubi gadar Kabuga, kwane-kwane da menene iri-iri, ba da kowa bata ake hashi. Dubi kada Kurna, a duniya babu dan Kurna Rijiyar Lemo wanda ya zaton za a je a shimfiɗa musu irin wannan gadar da za ta girmama su garinsu. Abin da Kwankwaso har ya fita fa, abin da ya raba musu na titi, wani ƙarfe ya kamata jama'a su sani, wani ƙarfe ne ya keta wai saboda su mutanen kamar ƙauyawa ne, wai bari a yi musu keji suna tsallakawa. Saboda haka ya ce aiko dabbobi ma keji ake musu saboda ba su da hankali za su iya tsallaka. Wannan abin salamata haka ya musu, shi ya fita. Amma dubi girma masu da Ganduje, gadar da aka yi ta har yanzu wallahi har wa'ancan ɗin ma ba su fi ta kyau ba. Dubi ta bata, duk abin da kika sani Ganduje ya yi, kuma ya ƙarasa aikinsa, ya yi nashi, ya ƙarasa na Shekarau, ya ƙarasa na Kabiru Gaya. Yanzu kin taɓa ji ya yi wani layi Kwankwaso ya sa sunan Ganduje, ya sa sunan Ibrahim Shekarau, ya sa sunan Kabiru Gaya? Wayannan fa duk suna da rai, amma dukkan gwamnonin nan guda uku Kwankwaso ya bata da su duka. Duk gidan malaman nan, malaman Izala ya zo gemun su ma sai da ya ce su ma ce sun kafa wata su ma sun dangala wando sun wane ne. Sannan abin da ya gaya Ganduje, idan baka yi aiki daidai da irin na Kwankwasiya ba, ko da da shi fa ba a gama ba, ba a yi ba, amma ce zan ɗage kafa wando in zo tarwatsa kafa gwamnatin ka. Yanzu ma ya gaya Abba, shi ma Abba ya ce to ba ku, suka tambaye shi gaskiya ne munafukai suna son haɗa ku da Abba? Ya ce Kano ce, na mamaki Kano ce wannan ƙungiyar tamu dai dole an kai kuskure mu gaya ma, kuma ko baka ji ba igiya ce guda biyu muka igiya ce muka jefa ma, walau ka riƙe ta ka miƙe ka fita, ka fita sanin alin, wato a bishi kenan, ko kuma ka ƙi bin igiyar ta zarge ka, in ka bi shi ta zarge ka. Shi kullum yana ganin saba masa wuta za a shiga, biyayya gare shi aljanna za a shiga. Wannan kurakuran na Kwankwaso da kuma burin gaya miki, duk wanda kika sani a Kano, duk wanda yake tare da Kwankwaso tun daga lokacinmu har izuwa yanzu, ba wanda ya taɓa son Kwankwaso ko sau ɗaya ba wanda ya so.
Anya ko
Har Abban ba son Kwankwaso yake ba. Kowa wanda nake ganin Wanda nake ganin a Kwankwasiya yake son Kwankwaso sai dai ɗansa.
To me suke so? Me isa kace haka ya tsaya baba duk waɗannan mutane shekara da shekaru ana tare.
Very good. Very good, Hajiya. Hajiya Salamatu, Kwankwaso ba soyayya ya nema ba, girma da tsoro ya nema. Duk yadda muke mai aiki wallahi ba mu hannu da shi.
Ban gane ba, baka gaisa da shi haka?
Zama yake. Kin ga wannan kujerar da yake zaune?
Eh.
Haka za a zo ana ta durƙusa su ana mai gaisuwar juma'a. Haka za a yi layi. Kowa ya durƙusa. Ya ce ina ya haka, sai ya ga dama zai ambaci sunanka. Kin ga haka? In ka ce ranka ya daɗe zai ce. In ka ga dama ya ce a Rabi Suleiman. Har Rabi Suleiman durƙusa suke. Har mu zuwa muke mu dukkan mu ai tsoronsa muke.
A har da kai ma duk
Ai ba san shi muke ba. Tsoronsa muke. In kai wasa a wannan To ai a wannan farko baya dariya.
sai Ali Baba.
Ko kusa fa ba za ka yi dariya ba sai ya yi dariya.
Ba haba sai Ali Baba
Wallahi yadda kika san Gabbar Singh, kin san Gabbar Singh, wani Indian film ne Gabbar Singh.
Gabbar
Ya ce ya ci Gabbar Singh ya ce da yaransa, in ne dariya ku yi, in na daina ku daina. To duk lokacin da za su dan shakata dariya sai ya kyalkyale sai suke. To Kwankwaso in ya zauna wallahi in ya shiru ba mai dariya sai dai a gaishe shi ko zama aka da shi.
Amma an ce yana jin shawara ai.
Shawara.
Haka da wannan dan ga muka yi da shi ya ce ai yana jin shawara idan ka kawo masa, amma shawara ya ce amma sai ka kalli nishaɗin sa Sai ka daidaici lokacin da yake kan nishaɗi.
To bari in gaya miki. To bari in baki labari. Bari in baki labari ki ji in yana jin shawara akan wasu mutane guda uku.
To.
Farko bari in fara miki da Kwari. Kasuwar Kwari ce ta ƙone da wuta. Kowa yana zuwa daga wasu jihohin ana musu jaje, ta ƙone. Mu kuma za mu tafi taro a Rano na siyasa. An shirya ganga-gangan taron. Sai muka ba shi shawara, ranka ya daɗe a ɗage taron nan, kar a je saboda abin da ya sami 'yan Kwari masoyanmu ne.
A yi amfani da wannan ranar a je a yi musu jaje, a sa karatun Ƙur'ani. In aka sa, a je a yi musu jaje, a yi musu addu'a, a shirya a ba su gudunmawa. Saboda haka kar mu je taro da muke. Sai ya ce to shi kenan, ba zan fasa taro ba, amma na yadda mu je mu yi musu jaje. Na ce ranka ya daɗe, kantina su ji sun ƙone. Sai ya ce to mu fasa zuwa taro? Mu lokacin da muka faɗi a zaɓe, mu ma ai kantinanmu ne suka ƙone. Sun zo kasuwa ko ba su zo ba? Sun buɗe kantinansu ko ba su buɗe ba? To ai tun da su ma suka buɗe kantinansu, mu ma kantinmu ne ya ƙone, sai mun je mun bi harkarmu. Haka muka je muka yi musu ta'aziyya, minti 5 ko 10 muka tafi wurin taron mu. Ni ne da nake special advisor na addini. A wurin taron na zo zan magana, na ce jama'a, mu wa mutanen Kwari addu'a, Allah mai da musu da alheri. Salamatu, da yana jin shawara ba za mu je wannan taron ba. Na biyu, Salamatu, mun tafi taro Tsanyawa. Magoya bayan mu yan wasu lokacin gamu sun bi mu a babur. Ana tafiya an tafi Tsanyawa. Wallahi mutum biyu suka faɗi take a nan suka mutu. Muka tsaya mu muka duba su, Kwankwaso tuni sun isa wurin taro. Muka yi ƙoƙari muka tafi da su asibiti, asibitin Bichi. Salamatu, da muka dawo na tafi na samu Kwankwaso akan podium. Na ce a Excellency, an samu matsala, mutane sun haɗari sun mutu a hanya su biyu. Nan kai daɗe, ina ba da shawara in mun fita daga taron nan mu biya mu shiga asibiti mu duba su. Sai banza da ni. Na ƙara masa, sai da na tafi na uku ce da Allah Ali Baba ka rabu da ni. Ya hararan ya juya. To dama in yi wannan abin ka rabu da shi, in ba haka ba za ka haɗu da fushin sarki. Muka gama, za a sauka a gidan, na ce za mu wuce asibitin, ya banza da ni, sai na ƙyale shi. Sai da Ahmad Garba Bichi yana nan da rai, da Ahmad Garba Bichi muka je, da mu muka je muka duba shi. Aka ce ai tuni sun mutu, an zo likita ya tabbatar da su. Amma wallahi ko gaisuwa da ce musu gaisuwa. Hajiya Salamatu, akwai lokacin da aka bi Mustapha Mai Royal lokacin Shekarau, 'yan daba suka bi su kan suna son Kwankwaso, suka bi su da sara, Allah ya tsallakar da Mustapha Mai Royal. Amma akwai wani yaro 2 by 2 ɗan Gwammaja, suka kashe shi. Amma lokacin bai mutu ba, na tafi asibiti, na je na samu 2 by 2 yana raye. Na ce Kwankwaso zai zo duba ka, yanzu ma zan haɗa ku a waya ku gaisa. Bai gaisa da shi. Na gaya mai muna asibitin kafin gari ya waye yaran ya rasu. Bayan Kwankwaso ya zo Kano yana minista defense, na ce ranka ya daɗe, mu je mu musu ta'aziyar yaran nan, babban masoyinka ne. Kwankwaso ya ƙi zuwa. Mustapha Mai Royal, ba na so in wuce ba mu yi labarin Mustapha Mai Royal yanzu ba. Akwai wani mashahurin masoyin Kwankwaso, wallahi ko 'ya'yan Kwankwaso ba su fi Mustapha Mai Royal son Kwankwaso ba.
Wannan Mustapha mai magana a rediyo?
Wannan mai magana a rediyo yana nan da rai, in ya zo hira ki mai wannan tambayar.
To.
Mustapha Mai Royal yana son Kwankwaso kamar ransa ya fita. Duk abin da aka ce zai same shi zai iya badawa a in zai samu Kwankwaso zai iya ba da a ƙyale Kwankwaso. Hajiya Salamatu, Mustapha Mai Royal aka zana kan jaki, aka yi sharri, aka ce Kwankwaso ne yi, kuma ba Kwankwaso ba ne. Wai dan dai a samu damar daƙile masa takara, kar ya takara, ya zagi shugaban kasa ko a mai wani sheri ko fiye da haka. Abin ya kiɗima mu. Mustapha Mai Royal ya fito rediyo ya ce kan jaki ni na zana kan jaki, ba Kwankwaso ba ne, ni ne ne zanen na tura shi, kuma ina nan a Gwammaja nake, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza.
Da yake sun ga Mustapha Mai Royal ba za su ci riba komai in sun kama shi ba, an ta ƙoƙarin sai an ji abin. To amma ga wani ya ce shi ne, ko kotu aka yi Kwankwaso, in Mustapha Mai Royal je ce shi ne, dole kotu shi za ta karɓa. Sai suka watsar da magana. Ana nan sai Mustapha Mai Royal ya je ya taɓa Garba Kwankwaso, ƙanin Kwankwaso, a rediyo ya faɗi wasu maganganu, shi bai san ɗan uwan Kwankwaso ba ne haka. Sai je wasu maganganu masu kama hankali. Wannan magana sai ta tayar da hankalin Kwankwaso. Sai ce duk inda Mustapha Mai Royal yake a kamo shi.
To.
Mustapha Mai Royal tsorata ya riƙa gudu. Na kira shi na ce ka zo fage ka samu. Mustapha Mai Royal zo, na ce ba za a kama ka ba, biyo ni mu tafi Government House. Ya ce to shi kenan mu je. Na ɗauke shi, ɗan gwani yana chief of staff. Na je da Mustapha Mai Royal ofishinsa, na ce ga Mustapha Mai Royal. Ya ce wa kamo shi? Na ce ba kama shi aka yi ba, ni na zo da shi, ina so in ga Kwankwaso in gaya mai waye Mustapha Mai Royal. Muka shiga, na samu ga Ganduje, ga Rabiu Suleiman Bichi, ga makarraban, ana zaune a wani tebur da ake zama a yi mitin ko a ci abinci na bayan ofis ɗin gwamna. Na shiga na ce Excellency, wannan shine Mustapha Mai Royal. Ya ce ok, an kama shi? Na ce ba kama shi aka yi ba, ni na zo da shi, amma ya kamata ka san waye Mustapha Mai Royal. Duk duniya ba mai son ka irinsa. Sai duk duniya, ka san duniya? Na ce duniya. Har kuke? Na ce har mu. Na ce in ka kama Mustapha Mai Royal za a mai mugun dariya, kuma masoya za su daina soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama za a kashe wani, an ce duk wanda ya wani irin laifi ka za a kashe shi. Wani ya aikata, an zo da shi gaban annabi, za a kashe shi. Sai da Umar ya ce ya Rasulullahi, wannan ya je Badar, Badari ne, ya je Badar. Annabi ya ce tunda ya je Badar a ƙyale shi, an yafe masa saboda alfarmar soyayya Badar, soyayya ga annabi ta kai. Na ce to Mustapha Mai Royal ya je Badar, ya je Uhudu, ya yi Badar da Uhudu. Shi ya zana kan jaki da aka ma sharri, shi ne wanda ya je ya ce shi ne, gashi shi ya ce shi ne. To amma ya yi wannan kuma ya zo zuwa ƙani na sharri. Na ce ranka da siyasa ce wannan, ka ture, ka yadda da aikin da ya yi, aikin da ya fi zunubin da ya yi, ka yafe mishi, shikenan. Kai me yasa ka sa aka tsare Mustapha Jarfa? Kai ma ai sharri ma ya ce ka ci kuɗin wata mata na haji wanda aka zo aka kata ta ƙaryata, aka ce ƙarya ne, sharri ne, ka ce ba za ka yafe masa ba. Ya zo ya ce ma ka yafe mai, ka ce ka ƙi, sai da ka sa aka yi shi kurkuku. Na ce shi ba masoyina ba ne. Shi ma Mustapha Mai Royal da haƙuri ne ko wani ya ƙaryata ko ya ƙaryata, ba zan ce ka ƙyale shi ba. Shi aikin da ya yafi zunubin da ya yawa. Ka yafiya Mustapha Mai Royal. Ya sha kunu, duk da haka babu godiya, babu komai, babu maganar kai ashe kai maganar kan jaki duka. Ya ce to shikenan Ali babu, ku je kawai, shikenan ku tafi. Aka ƙyale Mustapha Mai Royal. Ki tambaye shi, an yi wannan. Salamatu, Kwankwaso, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa da sahabbansa su zo da shawara, ya ce zai wani abu, su ce wahayi ne, ya ce a'a shawararsa ce, ce to ga wanda muke gani ya fi wannan. Ki duba, annabin Allah ne wanda ya fi kowa, ana masa wahayi, darajarsa ta yi. Mafarkin annabi shi ya fi kowane wali a duniya ya magana a fili ta gaske. Mafarkin annabi ya wuce nan. Mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Shaidan baya kusa da shi, shaidan baya ratsarsa. Komai annabi ya faɗa gaskiya ne. Amma sahabbansa suke a shawara suka ce to muna da wata shawara ya Rasulullahi. Ya ce wace ce? Ga ta. Ya ce to na yadda, abu ta. Matarsa ta ba shawara, ya yadda, ya ɗauka ya ajiye tasa, ya yadda da nata. An zo rijiya, za a sa rijiya a yaƙi a gaba, sahabbai sun ce, ya ce ku sa rijiyar nan a gaba.
Duk wanda ya zo sai mu harbe su in su zo kafirai. Suka ce Allah ne ya ce aka wahayi ne ya ce a'a. Shawara ce ce to mu maida ta bayan shawara ce ya Rasulullahi. Za mu riƙa shan ruwa ba za mu zauna kishiwa su ka da kishiwa sai mu kama su. Ya ce na yarda da shawara. To Kwankwaso wallahi duk abin da za ka gaya mai ba zai yarda da shawarar ka ba. Shi fa shawarar Kwankwaso sai abin da ya daidai da abin da ya faɗa. Kuma ya bi sai dai ka bi shi.
Amma ya iya soyayya ai.
Bai iya soyayya ba.
Saboda ai shi yanda muka samu labari shi Abba Gida Gidan nan ai kusan duk wani sahabi na Kwankwaso sai da ya bar shi saboda Abba Gida Gida. Saboda ya ba wa Abba Gida Gida takara, wanda har yau ana jefan Abba da wannan kalmar cewa soyayya da Kwankwaso ina masa bai kamata ma yi wannan abin da ya ba. Duk wani sayyidina na kusa da Kwankwaso sai da ya bar shi saboda ya ba Abba takara. Baka ganin ko a nan bai ciri tuta ba alal misali.
Ba dan Abba ya ba.
To dan waye?
Da wannan riba gwamnati da yadda zai juya gwamnati yadda yake so, ba wanda zai juya irin Abba. Saboda yana ganin Ya gansa PA ɗinsa ya taso sai abin da ya juya shi.
Haka kake gani?
Ya bari ne don gwamnatin da zai karɓa.
Ba dan soyayya da ƙauna da biyayya ba.
Ai bai taɓa san Abba ba ko sau ɗaya.
Amma kwanaki da aka yi tare da Kwankwason, baka ji abin da raɗin da aka yi birthday ɗin Kwankwason ba?
Ai Abba ne yake bauta mai titi.
Kwankwason yana tsaye ya ce wa na ƙasan gashi shi ma ya yi biyayya ya yabe shi, ya yi ce kuma ba ku zama irin Abba nan gaba. Ya ce eh, uwa aka yi ihu, ya ce shi ma akwai matakin da ake bi har a zama gwamna, kuma wata rana Allah zai kai ku wannan mataki ku zama gwamnoni. Sai ku koyi da irin na abin da Abba yake.
Ribar da zai ci ce. Duk abin da ribar Kwankwaso zai ko iban mutanen da yake kai su karatu ba dan yaran yake zuwa ba, dan ribar da yake ci ne. Ribar da duk abin da Kwankwaso ya ga zai ci riba zai aikata.
Kai fa kace mai arziki ne.
To bari ki ji wani abu.
Ribar me yake nema? Kace mai arziki ne.
To bari ga miki wani abu da ya danki san ribar Kwankwaso.
To.
Sun bata da Ganduje, Ganduje yana gwamna. Muna zaune ya bugo waya, Garba aka sa ya bugo, shi yana ji na yanzu. Ye magana da Ganduje ya ce ba za ku zo kuwa Kwankwaso gaisuwa ba ta'aziyar nan, kuma Kwankwaso ne ya sa. Abinda Kwankwaso yake so yi, an bugo shi daga PDP. Yanzu Kwankwaso Ganduje yana da amfani, shi ma Ganduje ana bugo shi daga sama kan jam'iyya yana rigima da su Barau. Kin gane? Yana rigima da su Barau akan jam'iyya da su ɗan zago da su Sha'aban Sharaɗa da su waye. Kina ji? Shi Ganduje yana da tasa wutar nan, Kwankwaso yana da tasa wutar can, suna sai sun kore shi. Sai gaiga to ai da Kwankwaso da shi da Kwankwaso da Ganduje tun suna cikin abu. Yanzu bari ya nemi Ganduje su haɗe. In suka haɗe za su tsorata kowa nasu. Saboda haka sai abu ɗaya za su yi. Wannan ya sa sai aka buga Ganduje waya. Aka ce zo ya gaisuwar ta'aziyar gidan Kwankwaso. Shine kika ga muna ta tura Ganduje ya ce a to in ya ce mu da man da muke zuwa gaisuwa wanda ma ba mu sani ba, ai dama mun ɗauka in muka zo mai yiwuwar gaisuwa wulaƙanta mu zai. Shi ya sa ma ba mu je ba. Saboda haka bari mu je gidan nashi. Da duk mun je Kwankwaso duk abin da za a yi na gaisuwar an je an mai. Shine muka je. Ganduje ya umarci duk wani ma'aikacin gwamnati da duk 'yan Gwandujiya a je a yi tururuwa a riƙa Kwankwaso ta'aziyya. Shine wannan tururuwar da duk muke zuwa. Shiri za a yi. Shine da na je nima hannawa mahaifin Kwankwaso addu'a a kabarinsa. Wanda muka haɗu. To bayan an dawo, Ganduje ya ce Kwankwaso ya mai magana, ya ce su zo su haɗa kai. Kuma gaskiya ni ina da shawar haka, dama ban so muka rabu ba. Muka haɗe za mu yi abu guda ɗaya kuma zai taimaki Kano sosai. Zai ce Ali babu fara aiki. Je ka ka ziga ni, ni da Ganduje, ni da Kwankwaso. Ka ce mu taurari ne ba wanda ya fi mu aiki. Ka kira irin wannan. Na zo na yi ziga ta kwana 3 a kansu. Kin san me ya farraka mun? Son zuciyar Kwankwaso.
Ta yaya kenan?
Sai yake ganin cewa to in ba da farko an ce to in ka gama ka san ni za a ba kuma in kawo gwamna. Sai ce ai ba a zo nan ba. Ji Ganduje. Ai ba a zo nan ba. Sai ce to tsarin ya za mu yi shi? To wurin yadda za su yi tsarin a nan na Ganduje ya ce ya zo gaya mana ya ce mutumin nan ba da gaske yake ba, buƙatar sai yake so ya biya mu je mu taimake su. In muka taimaka mai ya mamaye da gwamnati na, in ɗauki gwamnati na in tsaida ta, ya kafa abin da yake so a cikin wannan, Ya cinye. Saboda haka mu rabu da shi, sai muka rabu da shi. Shi Kwankwaso duk abin da zaki ga yayi, Salamatu, ba yana yi ba ne don a biya buƙatar wa'yansu mutane, illa buƙatar su, Salamatu.
To amma yanzu SAI babu a gama lafiya fage, in ka shiga cikin birnin jihar Kano har yanzu akwai wanda suke ganin kamar Abba bai kyauta wa Gandu Kwankwaso ba. In ka kai zagan kuturin Kano za ka ga suna ganin kamar ai aiki ya ci amana, ya ci waye da makamantansa. Har yau fa akwai wannan soyayyar a gurin waɗanda ka kansu social media ɗin nan zaka ta gani ana kalubalantar shi kansa Abba.
To me ya masa?
Akan zai fice daga jam'iyyar ya bai bar shi.
Ta ai shi ya koya da mu, shi ya koya shi jam'iyyar nawa kinga yana PDP ya tsallo da APC, yana APC ya da ya koma PDP, yana PDP ya komo NNPP, ko yanzu yana NPP da so yake tsalla koma APC, abin ya gaba zai. Amma yanzu ma ki sa mai ido, ai zai tafi ta ba zai zauna NNPP ba. Yanzu ba ga ya fara Badar tallansa ba, ya ce duk wanda zai bashi na ɗaya ko na biyu zai koma. To wanda kai ka koyar da wannan ba haramun ba ne? Sunna ka ne, sunna ka ce. To kuma yau idan Abba ya man da ya fi kusanci da kai, shi fa ya fi kusanci da kai, amma yau ya koyi abin da ya kai, ai ba mai za ka yi, ai sai ka gode ya Abba ya yi koyi mai kyau, Abba ya yi aiki mai kyau, ya yi koyi da sunnata. Ko Annabi da yake ce alaikum bi sunnati, ba ce ai yana umarta mutane su koya su sunnarsa ko balligu anni walau aya, ji Annabi, ku isar min duk abin da ne ko da aya ɗaya ne. To yanzu shi ya isar mai abin da ya yi. To kuma Hajiya Salamatu, saboda girman Allah sai kuma a ce Abba ya yi kuskure. To ta ina ma kuma yanzu fa duk maganar da ake, Abba fa bai taba ce mai komai ba. Akwai girmama Abba fa. Abin da Abba ya gani da za mu gaya muku biyu daga cikin uku abin da Abba ya aka mai, wallahi Salamatu, ko kujerar gwamnati zai ajiye tafiyarsa.
To
Abba da yake kuka a gabana fa kinga Abba fa na ga yana kuka, yana cewa ba wanda zai raba ni da jagora, ba wanda zai raba.
lokaci ya ci mana, eh. Kukan daɗi ko kukan soyayya?
Wallahi kuka ne na masifa, ya rasa inda zai sa kansa. Abba fa baya naɗa komai, duk abin da ke gani fa yana hannun. Yanzu abin da ya sa Kwankwaso ya shi
Kujerar ma da aka yi masa ai alfarma ce nake ko.
Ta me?
Ita ta gwamnan mana, a ɗauke ka a ɗora kan ma ai ba arziki
Wannan kalmar, Salamatu, ita nake so da mu da ku duk kalmar yadda da ita. Kwankwaso ya ɗora kansa mana. To ya ɗora kansa in gaskiya ne shi yake ɗorawa. Shi Abba yanzu ya yi imani ba Kwankwaso ba ne.
To yanzu SAR babu, a ƙarshe me za ka ga al'umma jihar Kano su fahimta tsakanin Abba da Kwankwaso? Me kake so al'umma su fahimta akan wannan rikicin a ƙarshe?
To mu abin da muke so a fahimta, mu duk maganar da muke yi muna yi ne don jihar, muna yi kuma don jam'iyyarmu. Kin gane? Muna yi don jihar kuma muna yi don jam'iyyarmu za ta zo ta ƙara samun daraja da ƙarfi. Kuma muna yi don 'yan siyasarmu za su zo su haɗa kai wanda ba za a samu rigingimu ba, za a samu haɗin kai, musamman Abba Bichi. Kin gan Abba Bichi daman shi ba abin da yake so Abba Bichi illa ga an haɗa kai.
To Abba kuma ka manta fa idan jam'iyyar ka takarar gwamna da kake cewa da a bawa Abba Bichi ga A'a, wai an in yace shi wajen jam'iyyar fa shikenan automatic kuma ticket da ku bashi fa ko?
Wallahi na na taɓa zuwa Ai ba da bane. Mu abin da muke gaya ne.
Ya za ka yi takarar Abba Bichi, ya za ka yi takarar AA Zaura, ya za ka yi takarar Gawuna, ya za ka yi takarar Rakere, duk gasu na iri iri, duk fa gwamna suke nema.
To ya zan da kalma
Kuma ka ce matasa kake so a bawa.
Ya
Abba Bichi matashi, AA Zaura matashi, Gawuna ma matsakaicin matashi, sai waye da ma Barau ma matashi, to na manta da shi.
Barau ma matashi. To zaki ya zaki da kalma ta da nace kuma Allah shi yake bayarwa, shi yake saukewa, eh?
To wannan kuma ai ka dama ka shanye kuma.
A'a, to ni na ce fa Allah ne yake bayarwa, to kuma sai in ce in ya dawo Allah zai fasa wannan aikin nasa ne wanda ya ga dama za ba zai ba. Yanzu kuma ya sha'u bi gairi sab a cikin su ai Allah zai zaɓi ɗaya bawa.
To.
Abban shi Abba garanti gare shi, shi zai gwamnan ko Abban shi garanti ko Gawuna ko Barau, ai Allah ne ya sani. Mu anan muke so mu tsaya. Ko Ganduje kika tambaya waye gwamna bai sani ba, saboda Bai sani ba sai Allah.
shi ma bai sani ba.
Abban kansa yanzu bai sani ba. Wanda ya sani za ka tambaye ce ya san wanda zai sai Kwankwaso. Yanzu yana nan da wanda ya je yana nan, kila ya ce Abdulsalam ne gwamna, Ila ya ce Garban Bichi ne shi a cikin biyu, kuma abin ya san wanda yake so zai ba, sai ka ce shi ne Allah.
To, sai Alibaba a Garba ba lafiya fage, muna godiya ƙwarai da gaske da muka shafe sa'a guda da kai, muka yi batutuwar dama saboda yanayin lokaci, mun cinye lokaci, ba zai bari mu karanto dubban yan rakiya ba. Don haka a madadin waɗanda suka ɗaukan mana suke kallon mu da ji da gani ta tashar Express Radio da kuma shafin mu na yanar gizo, ni Salamatu Sabuwa Kinzo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya SA.
Na gode ni ma.
Sai ku sake ji ka insha Allah. Ina ga sai bayan an yi shiga jam'iyya ko?
Ya shiga an kusa.
To.
Kuma ina gaya al'ummar jihar Kano. Dan Allah, sako ne ga jama'ar Kano. Duk ran da Abba Kabir Yusuf zai koma APC, al'ummar jihar Kano su tururuwa. APC a tururuwa a karɓe shi zuwa jam'iyyar APC, domin ya yi ikirari ya ce zai shiga ne don amfanin al'ummar jihar Kano. Ya yi zai a yi ne don ci gaban jihar Kano. To idan mutane sun yarda da wannan kalamin nasa, to ranar zaɓensa a yi tururuwa domin a bar Madugu shi can ya zauna a Miller Road.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.